ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك وهم لها عاملون.
Maimaita.
هم لها عاملون.
Ubangiji ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗorawa rai sai gwargwadon abin da zai yalwace ta, ba abin da zai matsanta mata bai mata kunci. Waladaina kitabun yantiqu bil haqq, muna da littafi a wurinmu da yake furuci da gaske. Wahum la yuzlamun, su mutane ba za a zalunce su ba a ranar tashin kiyama. Littafin da yake furuci da gaske shine littafin da za a dawwana aikin kowane ɗaya daga cikinmu. An ce kitab ba dan littafin ɗaya ba ne ba, littattafai ne da yawa, kowane mutum da nashi shi kadai. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabak. Kaga kitabaka anta wa kitabaka anta wa kitabi ana wa kitabu kullu wahidin minna. Ikra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Shine kitab waladana kitabun, a wurin mu akwai littafi yantiqu bil haqq da yake furci da gaskiya, wa hum la yuzlamun, mutane ba za a zalunce su ba. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Wa wudi al kitabu fatara al mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. كتاب إن يشفي قوة. Ubangiji ce bal qulubuhum fi ghamratin min haza. Bal a nan idrabiyya ce, bari wancan zance da ake magana na mummunai, ƙyale shi, tashi zuwa wani zancen daban na waɗansu mutanen da ba su ba. Qulubuhum, zukatansu, fi ghamratin min haza, suna cikin jahilci, min haza, daga wannan bayanin da aka yi a baya. Sun jahilce shi, ba su kudurce shi a cikin zuci ba. Walahum a'malun min duni zalik, walahum a'malun, suna da waɗansu ayyukan ma daban, min duni zalika, ba irin waɗanda aka ce mummunai suna yi ba. In an ce mummunai innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, su wannan la yakhshawna rabbahum. In an ce mummunai hum bi ayati rabbihim yu'minun, wa haula la yu'minuna bi rabbihim. Idan an ce mummunai bi rabbihim la yushrikun, haula yushrikuna ma Allahi ahadan. Idan an ce mummunai wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, haula la yu'tuna ma ataw. Wato lahum a'malun min duni zalik, suna da ayyukan da ba irin waɗancan ba. Hum laha amilun, wanda suke aikata su su da kansu, wato su waɗannan mujrimai ko waɗannan masu barna. Wannan shine tafsirin da galibin malaman tafsiri suka tafi akai. Amma Fakhruddin Razi cikin littafin At-Tafsir al-Kabir ko Mafatihul Ghaib ya hikaito maganar Abu Muslim al-Asfahani, wanda shi yake ganin maganar bal qulubuhum fi ghamratin min haza duk ciko ne na siffofin mummune da aka ambata a baya. Innal ladhina hum min khashyati rabbihim wal ladhina hum bi ayati rabbihim wal ladhina hum kaza kaza. Bal ai banda ma wancan qulubuhum fi ghamratin min haza, zukatansu lokacin da suke yin wannan dan a rikice suke, a dimauce suke. Sai ya fassara ghamra da cewa haira, dimaucewa, shin an karɓa ko ba karɓa ba. Walahum a'malun, kuma suna da waɗansu ayyukan na da'a min duni zalika, waɗanda ba su kai waɗancan yawa ba. Waɗancan wajibai ne da farillai, to kuma suna da nafulfule waɗanda ba su kai waɗannan girma ba ta fuskar wajibci. Hum laha amilun, waɗanda suke yin su. Sai ya haɗa siffar gaba ɗaya akan cewa ayoyin duka ja'at ala nasakin wahid, ayoyin sun zo a jeri ɗaya, suna magana ne akan mummunai. Ina fatan kun fahimci wannan. To amma a gaskiya malamai da dama sun yi masa raddi.
Suka ce ba a cewa ghamra a wajen yabo sai wajen zargi. Fazarhum fi ghamratihim hatta hiyin, zargin su akai. Ghamra abin da ake nufi da ta ad-dalala ko aljahala, wato bata ko kuma jahilci, wanda ba za a ce mu ne qulubuhum fi ghamratin min haza ba. Lalle wannan komawa ne zuwa ga siffofin waɗancan waɗanda Allah ya ce ay hasabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la shurun bal qulubuhum fi ghamratin min haza. Su ababan nan da aka siffanta mummune da shi, zukatansu ma ba ma sa tunanin sun jahilce shi. Walahum a'malun, kuma suna da waɗansu mugunyar aikin min dun zalika banda wannan, hum laha amilun, wanda suke aikatawa. Lalle fassara ayar da cewa wato tana ba da bayanin wani ɓangare na siffofin mushrikai ne waɗanda ba mummunai ba, shi yafi dacewa sama da a fassara ta da cewa ciko ne na siffofin mummunai. Sai Allah ce mai hatta iza akhadna.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجارون لا تجاروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون.
Allah ce hatta iza akhadna mutrafihim bil azab, haka halin su yake har ya zuwa lokacin da za mu riƙi mutrafihim mani'imtan cikin su bil azabi da azaba, idza hum yaj'arun, kawai sai ka ji suna raki. Yaj'aruna ma'ana yasrukhuna fil istighatha, suna daga murya suna neman a kawo musu tanyo ko agaji, shine aljuar ai as-surakh, daga murya da raki. To me ake nufi da za a khazna mutrafihim bil azab? Wace azaba kenan? Waɗansu malamai sun fassara shi da azabar duniya, waɗansu malamai sun fassara shi da azabar lahira. Masu fassara al'azab cikin wannan aya da azabar duniya sai suka ce abin da ake nufi rikarsu da za a yi da tsananin fari sakamakon addu'a da manzon Allah ya wa Qurayshawa, mugunyar addu'a, ya ce Allahumma mashdud wata'ataka ala Mudar, Allahumma ja'alha alaihim sinina ka sini Yusuf. Ya Allah, tsananta damkarka akan kabilan Mudar tunda sun kafirce mu. Ya Allah, ka jarrabe su da fari shekaru ɗaiɗai guda bakwai irin na lokacin Annabi Yusuf. To kaga wannan azaba ce, sun yanwata, sun sha wahala ƙwarai da gaske. Da haka waɗansu suka fassara al'azab farin da suka samu kansu a ciki, waɗansu ma suka fassara al'azab kashe mutum 70 da aka yi a yaƙin Badar kuma aka ribace 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Wannan idan mun ɗauki al'azabar duniya kenan. Amma jerin ayar ya fi kama da azabar lahira ake nufi. Dai idan muka lura akwai karina da take nuna lallai azabar lahira, da Allah ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azab, har ya zuwa lokacin da za mu riƙi mani imtansu da azaba, idza hum yaj'arun, sai kawai gasu suna daga murya suna raki suna neman agaji, sai a ce da su la taj'arul yawma, yau kan babu ko ba daga murya da neman tanyo, innakum minna la tunsarun, ko din ba za ku samu a taimake ku ba daga azabar mu, inji Allah. Qad kanat ayati tutla alaikum, ayoyin mu sun kasance ana karanta muku su, fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai kuka kasance tankisuna, kuna juya baya, ala aqabikum, a bisa ga digadiganku. Lafazin nakasa yankusu, wato ga mutumin da ya rinka tafiya da baya da baya ya koma daga inda ya zo, shine nakasa. Falamma tara'at lifatani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Shine wato kuna juya baya bayan an karanta muku su. Kaga faɗin sa cewa la taj'aru al-yawma, wace al-yawma din kenan? Ranar tashin kiyama. Kuma cewa kafir za su daga murya su yi raki ya zo cikin waɗansu ayoyin daban wanda ya nuna kiyama ake nufi. Wallazina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarikhuna fiha. Al-istirakh shine da al-ju'ar, daga murya. Suna cewa rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal.
Fitar da mu daga cikin azabar wuta dan mu gije mu kyautata aiki ba irin wanda muke yi a da ba. Sai Allah ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lizalimin min nasir. Kaga wannan ya nuna ranar tashin kiyama kenan. Sannan an bayyana irin nau'in ju'ar din, rakin da suke yi, za su nemi a agaza musu da ruwa. Wa in yastagisu yughathu bima'in kalmuhul yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Wannan kan duk a ranar tashin kiyama ne. Da haka yafi dacewa fasara al'azab da al'azabul ukhrawi. Allah ce kad kanat ayati tutla alaikum fa kuntum ala aqabikum tankisun. Ayoyina sun kasance ana karanta muku sai ku juya baya ba ku aiki da su. Mustakbirina bihi, kuna masu girman kai, bihi da shi. Shi me? Waɗansu malamai suka fassara bihi bil baladil haram, kuna girman kai da kasancewar kuna cikin gari mai alfarma. Haka Qurayshawa suke sai ai su ba sai sun yi imani ba, makwabta ɗakin Allah ko me ne imani, suna alfahari da su ƴan Makka ne. Shine mustakbirina bihi, wato albalad haram kenan. Waɗansu malamai suka fassara shi da cewa bihi ai bil baitil haram, wato suna alfahari da ɗakin Allah din, ba sai sun yi imani ba su. Shine mustakbirina bihi ai bi sababihi. Samiran tahjurun, a wata kira'a kuma tuhjirun. Kira'ar Imam Nafi' samiran tuhjirun, samiran kuna masu hira, ku kashe dare. Tuhjiruna ai taquluna bil hujuri, kuna faɗin zance na batsa ko na barna. Alqaulul batil shine alhujuru. An gane ko? Idan an ce tuhujirun bi ma'ana taquluna bil hujri kenan. Ku ce alqur'ani sihiri ne, ku ce alqur'ani tsafi ne, ku ce manzon Allah majnun ne, ku ce manzon Allah kaza ne. Shine samiran kuna masu hira, tuhujiruna kuna faɗin maganganu na barna. Idan ko mun bi qira'ar tahajjurun, wanda ita ce qira'al jumhur, qira'atul jumhur, sai zanto tahajjuruna ai tahajjuruna kalam Allah wala tu'minuna bihi, kuna kaulace wa zancen Allah ba ku yi imani da shi. To lafazin samiran ismul fa'il ne na as-samar, hira da ake yi da daddare. Samir sai zanto mai yin hira, amma a nan gurin baya nufin ma'anar ismul fa'il. Akan sami masdarin kalma ya zo da ma'anar ismul fa'il, kamar al'afiya masdar ne, al'aqiba masdar ne, samir masdar ne, hadir masdar ne. Wato masdar yakan zo ala siga ta ismul fa'il wani lokaci a larabci. Domin idan muka ce samir ismul fa'il ne, kamar mai hirar mutum ɗaya ne, ya sha bamban da tuhujiruna ko tahajiruna kenan. Da sai a ce samirina tahajirun ko tuhujirun, amma tun da masdar ne, kaga masdar kuwa ya dullu alal mufrad wal musanna wal jam. Halin kasancewar ku samiran masu yin hira, tahajirun kuna masu kauracewa littafin Allah, ko tuhujiruna kuna masu magana wadda take mara dacewa. Sai Allah ce mi.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Afalam yadabbar alqawl, shin ba sa lura da zancen? Faɗin cewa zancen ya nuna sanannen zance ne, wanda abin da ake nufi da shi shine alqur'ani. Innahu laqawlu rasulin karim. Laqawl kaga alqur'ani kenan. Innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl kaga alqur'ani kenan. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana kaga alqur'ani kenan. Afalam yadabbar alqawl alqur'ani kenan. Shin ba sa lura da zancen, ba sa lura da alqur'anin da aka saukar musu? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, am bari ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Abin da ya zo musu shine irin abin da bai zo wa iyayensu na farko ba. Ma'ana mutanen Makka da suke dab da haihuwar manzon Allah ba a turo musu da manzo ba.
Amma wanda suka yi zamani da shi, gashi an turo musu annabi, litunzura qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. An saukar maka da alqur'ani litunzira qauman, dan ka gargaɗi waɗansu mutane, ma unzira aba'uhum, wanda iyayensu ba a yi musu irin wannan gargaɗin ba. Shine ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Am bari lam ya'rifu rasulahum, su kan ba su san manzan su ba. Fahum lahum munkirun. Sai zanto am a nan gurin ma'anarta hal am lam ya'rifu rasulahum, shin ba su san manzan su ba ne ba? Baƙo ne aka turo musu, ba dan gari ba ne, ba haifaffen Makka ba ne, ba wanda ya rayu ba ne shekara 40, su kansa suna kira shi da suna Al'amin tun yarintarsa. Fahum lahu munkirun, dan haka suke inkarin sa. Am yaquluna bihi jinna, shin sa rinka cewa akwai hauka tare da shi? Bal bari dai ja'ahum bil haqqi, manzon Allah ya zo musu da gaskiya. Wa aktharuhum lil haqqi karihun, da yawansu suna kin gaskiya din ne. Wato kaga a nan gurin manzo sallallahu alaihi wasallam sananne ne a wurin su, ba wai bako ba ne ba, baya wanda ba a san ɗabi'unsa ba ne ko halayensa. Inda Allah zai turo wani mutum daga wani gari, bayan ya girma mutanen garin da aka turo shi zuwa gare su ba su san yarintarsa ba, suna da hanzari su ce ya za a yi mu mutumin da ba mu san tarihinsa na baya ba, mai kyau ne ko mara kyau. Amma manzon Allah a cikin ku ya tashi tun yana ƙarami har ya girma. Ashe ba ku da hujja na kuma ku kangare masa bayan ya zo. Sannan faɗin Allah cewa wa aktharuhum lil haqqi karihun, da yawan suna kin gaskiya ne, ba wai dan ba su fahimce ta ba, sun san gaskiya ce amma suna kin ta. Wannan bayani ne na halayyar dan adam. Kaga mutum ya san abin da ake faɗa gaskiya ne. Da yawa daga cikin malaman bid'ar yau sun san abin da malaman sunna suke faɗa gaskiya ne, amma kawai suna ƙi ne. Aksaruhum lil haqqi karihun. Sannan faɗin Allah cewa wa aksaruhum lil haqqi karihun, wannan na nuna akwai yan kaɗan ɗinsu daga cikinsu ba wai ƙin gaskiya ne yasa suka kifin manzon Allah ba, suna son gaskiya a siffarsu, amma sun ƙi bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam dan gudun zargi. Irin su Abu Talib ya yarda da manzon Allah gaskiya yake, shi da kansa yake cewa wa da'autani wa za'amtu annaka nasihi falaqad sadaqta wa kunta qablu amina wa aradta dinan qad araftu bi annahu min khairi adyanil bariyati dina. Yace ka kiraye ni, na kuma tabbatar nasiha kake mu, hakika kai gaskiya, dama can sunanka Aminu, ka bayyanar da wani addini wanda na yadda har zuciyata cewa ya fi kowane addini da ke ban kasa a yau inganci. Amma me ya hana shi imani? Ba wai dan kin gaskiyar ba, yana son ta. Sai ce laulal malamatu aw hidaru masabbatin lawajadtani sam'an bi zaka yaqina. Ba dan zargi ba, ba dan kar a aibata ni ba a ce na shiga addinin yara, da ka same ni ina mai maka biyayya tare da yaqini. Shi da kanshi yake cewa laqad alimu annabnana la mukazzabun ladaina wala yu'na bi qawlil abatili. Sun riga sun sani dan mu ba makarici ba ne a wurin mu, baya yadda da magana ta shirme ko hargitsi. Sun san wannan ko mu mun san wannan. Shi yasa Allah ce wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna. Yanhauna anhu kaga suna hana mutane su kaiwa manzon Allah farmaki, wa yan'auna anhu amma kuma suna nesanta shi, ba sa imani da shi. Wato kenan waɗansu suna ƙin gaskiya don ƙinta, waɗansu kuma suna ƙin gaskiya, wato suna ƙin karɓar gaskiya ba don ƙinta ba a zuci, suna son gaskiya amma suna jin tsoron zargi. A yau akwai wannan ko babu? Akwai wanda ya yarda tafarkin Ahlus sunna shine daidai, amma shi kadai a loko, shi kadai a unguwa, za a wahalar da shi, za a zazzage shi, za a ce masa, shikenan sai ya shiru ya ƙyale, sai kura ta lafa, gari yayi kyau ya fito. Bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Hakika ya zo musu da gaskiya amma da yawansu suna kin gaskiya. Ina ga sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.